Aliyya cewa akwai Bayahudan da ya musulunta a hannun Ibn Taymiyyah tun Ibn Taymiyyah na ɗan yaro ƙarami. Idan Ibn Taymiyyah ya zo fita zuwa makaranta da babban allansa a hannu, sai wannan Bayahudan ya tare shi, sai ya masa tambayoyi, ya masa tambayoyi, sai Ibn Taymiyyah ansa. Gobe ma in ya zo, wasu ya tara wasu tambayoyi, sai masa tambayoyi, sai Ibn Taymiyyah ansa, ya tafiyarsa. Lokacin yana yaro bai ma san amfanin, kamar gwada shi kawai yake yi. A ƙarshe wannan Bayahudan, ta hanyar waɗannan tambayoyin da ya riƙa ma wannan mata, wannan yaro ma za a ce ta haka ya musulunta. Akwai wani malami da ya zo daga Halab, kamar yadda yake cikin littafin Al'uqudud Durriya na Ibn Abdulhadi. Wani malami da yake jin labarin Ibn Taymiyyah yana yaro ya taho daga Halab domin ya jarraba shi. Ya zo ya samu wani tela, yake cewa shi baƙo ne daga Halab, Halab cikin ƙasar Syria. Ya taho yake cewa shi baƙo ne, ya zo daga Halab ya shigo Dimashq, babban birnin ƙasar Syria, yana so ya gamu da wani yaro da ya ji ana maganar sa, ana ce da shi Ahmad ibn Abdul Halim, Ahmad ibn Taymiyyah. Yana so ya gan shi, yana so ya jarraba shi. Wannan tela ya gaya masa cewa to yanzu bai wuce ba, yannan yake wucewa ya tafi makaranta tare da yara, saboda ka jira har lokacin fitowarsa. Lokacin da ya zo zai wuce, ya ce to gashi can wancan mai babban allon, allansa ya fi na kowane yaro, saboda shi ya ce wancan da ka gan shi da babban allon can shine Ibn Taymiyyah. Ya kirawo shi, ya ce kawo allonka. Ya kawo allonsa, ce zan rubuta maka hadisai a ciki. Ya rubuta, ya rubuta, ya rubuta, ya rubuta, ya bashi, ya ce karanta. Ya karanta, ya ƙwace Allah, ya ce sake maimaita maka abin da rubuta maka. Dan take maimaita masa duka a jere yadda suke. Ya ce eh, lalle wannan yaron da gaske ne.